Manzo Allah ya ce duk wanda irayu da shi bayana kuma iraye da Alƙur'ani bai shiga aljanna ba, lalle in yi shiga cikin wuta to ta tsakiya ma zai shiga. To kaga Qur'ani gashi ga ka kauce masa, kaga hadisan Annabi Muhammadu ka kauce musu, magana ta lalace. Ai dama ka keta wayannan abun guda biyu, ai ba magana kuma. Duk wani wa'azi da zaka ji da wata aya da zaka gani suna nan, Qur'ani, Annabi Muhammadu, kowanne reshe ne da shi ne. In an ce annabi ai zai maganganu akan kayi kaza, ka bar kaza, kayi kaza, shi ma Qur'ani haka yake. To idan wayannan abubuwan suka same ka shikenan, alhamdulillah, an samu nasara. Shi sa manzo Allah ya ce a cikin wuta duk wanda ya shiga cikin wuta, in ka duba dan uwanka kakaf baya wuta to yana aljanna, in ba aljanna ina wuta. Alkiyama ba dan iska, baka can baka na tsakiya kake, to a can ba wannan, dole sai kana waje ɗaya. To kaga kenan kowa mai zai ƙoƙari ya samu aljanna. Allah ka samu dace. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci teku, wani irin ruwa ne, sai ya nutsa ƙafar gadon al'arshi a cikinsa, sai ya ɗaure da sunansa wannan ake ce masa Aljabbaru, ya ɗaura ƙasar ruwan ya zana Aljabbaru da shi. Ƙafar gadon al'arshin tana cikin ruwan, mai ɗaukar ruwan Aljabbaru, waye Aljabbaru? Kuma Allah ne. Ka san Allah da sunansa yake tasarrufi kawai, da ya ce sunansa kaza yi kaza, shikenan magana sai ta kare. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai halicci mala'ikun nan guda 10, ma'aikata dare rana safiya yamma, kullum a kai ka suke a cikinmu kuma, da kan Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun. 10 kenan. Wa'annan ma'aikatu ne an haɗa mu da su dare da rana, safiya da yamma, mu suke kallo kawai, suna aiki. Allah ya ƙaji wa'annan mala'iku. Allah subhanahu wata'ala sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci alkursiyu, kujera ce ta mulki ta iko. Allah kuma ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi. Alkursiyun Allah ta ninka duniya so bakwai, ta ninka sama ta ɗaya so bakwai, bakwai so bakwai, kuma kujera ce Allah ya riƙa kawai. Saman ta azurfa, ƙasan ta dinariya. Allah ya ce ke kujera ta ce, ba dan ya hawa ya zauna ba, a'a, wannan dan mulkin Allah kawai wannan. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai halicci wata itaciya da ake ce mata Sidratul Muntaha. Ice ne, amma ba ice irin wannan icen ba, a'a, itacen na azurfa ne, ganyen na dinariya ne, ƴaƴan na lu'ulu'u ne. To ka je ni tsarin, ka san duk ɗan icen aljanna ma ba ice ne irin wannan za gani ya ballo ya fata guba, a'a, ba irin wannan Allah ya halitta a ciki ba. Har ka gama rayuwarka aljanna kana cikin ta abadan nan, ba za ka taɓa ganin ganyen aljanna ya faɗo ya ɓata ma gidanka ba. Shi yasa baka da yaro a gidanka wanda zaka ce da Allah share mun nan, wanke mun can, yi mun kaza, a'a. In kaya ka cire ka ajiye ka danna wa'annan suka shigo, kawai gani za ka yi ba kayan, kamar gun ya shanya kayan kawai, suna dirakan sai ga ba su wasu shiga jikin. Haka Allah yake wannan ikon. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci wato abin da ake ce man mustawan, wani waje ne da i daidai tsakanin sama da ƙasa, Allah ya kago shi. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci wasu mala'iku don ya nuna mana shi mai iko ne, mai mulki ne, mai isa ne. Mala'iku ne dubu so dubu a dama, dubu so dubu a hagu, dubu so dubu a gaba, dubu so dubu a baya. Kaga miliyan 4 kenan. Wayannan guda miliyan 4 ɗin nan, kowane mala'ika guda ɗaya ba kai ɗaya ne da shi ba, dubu ba, kansa miliyan 1 ne. Kowane mala'ika guda ɗaya kansa dubu so dubu ne, kuma kowane kai ɗaya daga cikin dubu so dubun nan akwai fuska dubu so dubu. Kowace fuska ɗaya daga cikin dubu so dubu akwai baki dubu so dubu. Kowane baki ɗaya daga cikin dubu so dubu akwai harshe dubu so dubu. Kowane harshe ɗaya daga cikin dubu so dubu akwai yare dubu so dubu. Wannan bai kama da wannan ba, wannan bai kama da wannan ba, kuma duk suna tsarkake sunan Allah.
Shi sa manzo Allah ce na je na ga wasu mala'iku in suka yi tasbihi guda ɗaya daidai yake da tasbihin mutanen duniya gabaki ɗaya. Mala'iku ne na Allah. Shi sa a sirrin zatin Allah, in ka bauta wa Allah bai ƙaru ba, in ka saba masa bai ragu ba, in ya baka kyauta taskarsa yanda take haka take ba ta ja da baya. To ka ji tsarin Allah. Shi sa Allah yake da wata irin gwaninta. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai halicci hijabi 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, ya rufe kansa da kansa. Ya ce mala'iku, annabawa ba mai ganinsa, ya rufe kansa. A haka ike so a bi shi a bauta masa, ko ka bi shi ko ka fandare. Baka isa ka ga Allah gashi ba dan zaka bauta ma hakai da shi haka ba za ka gan shi ba. Yayi me ya sa kansa hijabi ya rufe aljanu ko mala'iku ko annaba. Kaga dai Jibrilu girma irin nasa bai taba ganin Allah ba tun da yake da Allah. Wata ran Mika'il ne ma yake cewa Jibrilu, kai Allah yake aike, duk wani mala'ika, duk wani mala'ika ka lafiya, duk wani mala'ika da Allah subhanahu wata'ala ya halitta kai ne a gabansa ya Jibrilu, kuma duk wani mala'ika Jibrilu kai ne ka fi shi iya aike a gun sarki Allah. Ice gaskiya ne. To Jibrilu, so nawa kaga Allah? Ice Mika'ilu, ai ban taba ganin sa ba. Ice to kaga mu haɗu mu roƙe shi in nuna mana kansa. Sai ya ce a Mika'il fara roƙo, in ka fara gani ni sai in gani daga baya. Ya san abun ba zai yiwu ba. To kaji shi sa su kansu mala'iku ba su gani ba ko ba su ce Allah nuna mun kanka ba, sai suka kame suka shiru da bakinsu, ba su yi wannan ba. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ali hijabi namu, mu ba za mu ga aljanu ba, su ba za su ga mala'iku ba. Wannan hijabin Allah ya mana ne dan rahama. Shi sa ko yaya ka sake ka ga aljani sai ka firgita. Idan ka ga jinnu sai a ma ruƙiya sai ka samu sauƙi. In ka ga janna to fa in ka rikice in ba wasa aka yi ba sai an haɗa duk malaman unguwarku ba samo kan sirrin linzamin ba. Saboda shi wannan jinnu an halicce shi da wuta mai harshe, shi kuma janna da gudan garaushin. To shi janna in ya tashi irkur haya nan ɗinka ita yake taɓawa, in ya taɓa shine ake samun matsala, kan a samo kanta ba kyau. Allah ka tsare mu. Shi sa manzo Allah ya ce ku daina zuwa rami ku yi fitsari, ku daina zuwa kan bola ku yi fitsari, ku daina zuwa inda ruwa ya daɗe ba a bugun ba, ku daina bin wajen kuna yin fitsari a gun. A nan gun jahanna suke zama, inda ƙashi yake tarinsa ka daina hawa kansa, nan janna ike zuwa ya siɗa ya siɗa, abincinsa ƙashi ne. Shi kuma wancan junni ici ba haya isha wannan sharar da kake gani ita ike zuƙa zuƙa ya ci ƙoshi, kamar inda zaka ci shinkafa da fadika da salad da tumatiri da nama kana linke ido, shi ma ka zai ci, shi ma ka yake cin abincinsa. Ka san kowane abu da akwai abincin da Allah ya tsara masa, kowane bawa akwai irin abincinsa. Allah subhanahu wata'ala sama ta bakwai, wato ba sama ta ɗaya Allah ya fara ƙagwa ba, ta bakwai Allah ya fara shimfiɗawa, ya mata kaurin gini shekara 500, tsawon ta shekara 5 kada barbar take. To a taƙaice Allah ya ɗauki ɗai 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 ya guda bakwai tun daga sama ta bakwai har zuwa sama duniya. Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki wa'annan saman sai ya matse su, kamar ka ɗauki fura ƙwaya bakwai ka lotsa wannan ta shiga wannan wannan haka in lotsa su sai ya aje su haka. Jibrilu alaihi salatu wassalam, sarki ya tabbata ga Ubangiji, saman nan ta kyau ka haɗe ta ce Jibrilu in na abu na haɗe shi zan wara shi, haka zan wa ‘ya'yan wani halifa na a nan gaba, in kashe su a tona ƙasa a dandabe su rube ƙashin su ya bari tas da na ce kun sai su dawo sababbi bil.
Allahu akbar.
Wanda Allah wa zai wannan?
Babu.
To sai Allah.
Gaske.
Shi sa ka je kabari ka ga an tono farin ƙashi an ajiye shi ɗaya. Allah yana sane da shi, akwai ran da ya ce mai sai ya zama mutum shi kenan magana ta kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun fai kuni kenan. In ban da Allah ba mai wannan. Kada ne yake da wannan. Allah subhanahu wataala ya ɗauki dugo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, Ya halicci mala'iku ita sama ta bakwai a taƙaice ita kamar sama ta shida har zuwa sama duniya.
Saboda fasihar lisani.
Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai halicci wasu mala'iku da ake ce musu rafu-rafu, masu ɗauko alƙur'ani a fadar Allah kenan, su kawo sama duniya sama ta ɗaya. Daga nan Jibril kuma ya ɗauka zo duniya ya kawo Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, ya halicci ar-ruhaniyuna hamalatul arshi. Wasu mala'iku ne da Allah ya halicce su, dakaru ne masu ɗauka al'arshin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ce yau da sauri kake yi, zan ga ba gadon ka kai kasa idan ka ina za a sa gadon. Haka a je labu ka ɗauko gadon.
Ai kodin ɗin ai kake yi. A'a. To ka je ka mai mana.
Shi sa Allah ai
Ya ta nan wajen Safika kuma an hana.
ya nuna wa ɗakin bai sai ɗau gadon ba.
Ka je ka gaya mai.
Ga bishiya ga masu gadi.
Ka wuce nan.
Ta taho ta ƙaraso ta ƙaraso ta ƙaraso.
Iyaye na ya A nan.
Ta hawo wajen. Annabi Sulaiman ya asu Sulaiman ya haka. Sai ce ai tun da za ka gadon. Wai tambayar ta yake ya ce tun ɗazu an ka gadon. Tun ɗazu tun an ka gadon. Annabi Sulaiman ina buɗawa fara mara abu mustaqiran inda. Yana buɗa sai ga gadon a wajensa a riddige kai annabi. Aka buɗe ɗakin fa, aka ɗauko gadon da masu gadin gadon da bishiyar tsakiyar gadon aka dasa. Wallahi ƙura ɗaya bata ɓarɓaso ba a jikin ɗakin na buɗe ɗakin da aka yi don a sa gadon. Mata Allah wa zai wannan. Wal Qur'anul Majid. Wannan dutsen ya kewaye duniya ne gaba ɗaya. Kuma duk wani dutse na duniya akwai jijiya a tare da jijiyarsa tana jikin dutsen ƙaf. Isa Annabi Muhammadu alayhi salatu yake cewa idan mutum ya laifi, idan mutum ya alƙarya ta wa Allah laifi, in za a yi mata girgiza, sai Allah ta Jibrilu je ka dutsen ƙaf, jijiyar ƙasa kaza iya waje kaza, ka girgiza ta a rubutar da gun gabaki ɗaya. Haka ake. Duk girgizar da kaga an yi duniya a duniya, mala'ika Jibrilu shi ke yin ta ba wani ba. Ko ba zai ba sai an ba shi umarni, sai ma an shata mar iya inda ake so a yi girgizar nan za a yi. Ba ƙasar zai je ya taɓa ba, a'a can dutsen kam kawai za shi. Yana zuwa da ya riƙe hannun fizge ta iya inda Allah yake so gun sai ya faɗa gaba ɗaya, shikenan magana ta tashi daga aiki. Allah subhanahu wata'ala sai ya bar duniya haka. Allah subhanahu wata'ala sai so ya ƙago ƙasa, to wannan da muke kanta, wannan ƙasar wacce muke cikinta. Allah subhanahu wata'ala sai ce da mala'ika Mika'ilu da Jibrilu da Israfilu da Azra'ilu, ice Mika'ilu ɓallo ruwa, ruwa ya ɓallo daga sama, duniya ta cika kan dam, ko ina ka duba ruwa ne. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, sai Allah ya ba su iska a kima. Da iskan nan ta sarsarin atiya, da iska ta dubur, da iska ta masharik, Allah ya ce ku ruɓanya ku daki ruwan nan. Suka rinka dukan wannan ruwa yana sama yana ƙasa yana tambal tambal, ya daina i zama ma ba ruwa ba, sai da i zama tun daga farko har ƙasa kumfa ne kawai. Sai da ruwan ya zama kumfa saboda dukan mala'iku. Sai Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, kun gama aiki ku hawa sama, suka yi sama. Sai Allah ya ce da wannan kumfan miƙe, ta yi ƙara ƙaƙaƙa, ta miƙe. Allah ya ce mata daskare, ta yi ƙara ƙaƙa, ta daskare, daidaita, ta daidaita, zama ƙasa, ta zama ƙasa. Ita ce wannan muke tafiya a kanta. Nan gaba Allah zai ce da wannan ƙasa koma siffarki ta farko, ta girgiza sai ta koma kumfa. Allah ce da kumfar koma siffarki ta farko, ta girgiza ta koma ruwa. Duk muna cikin ruwan Allah ya nutsar da mu cikin tabo. To wannan ƙasa ba tudu ba kwari ba komai a kanta, fili ne fetal iya gudun ka gashi nan. Allah subhanahu wataala ya kyara duniya ta shekara 7,000 ba komai a kanta. Sai Allah ya so ya kago halitta izuba akan wannan ƙasar allati da su alaiha, wacce muke tafiya akan ta, muje nan muje nan.
Allah da ya so kago halitta ya zuba kai, sai kuma ɗauka ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci duwar watsu kala kalar da Allahu ike so su zama duwar watsu, suka zama idan na duniya da su gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce su zama bishiyoyi kala kalar da Allahu yake so su zama bishiyoyi, suka zama. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce su zama wato dabbobi kala kalar da Allah yake so zama dabbobi, suka zama. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce su zama ciyayi kala kalar da Allah yake so zama, suka zama. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce zama tsuntsaye kala kalar da Allah yake so zama, suka zama. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce zama ƙwarika kala kalar da Allahu yake so su koma ƙwarika, suka zama. Allah ibar duniya haka shekara 7,000. Ba komai a kanta daga duwar wasu bishiyoyi, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, ciyayi, shi kenan. Sai shekara 7,000 irin na da. Wannan ƙasar tana da baki, tana da kunne, tana da ƙafa, tana da ido, tana magana. Kanta daidai Ka'aba, aka ce cibiyarta ne daidai Ka'aba, ƙafafuwanta kusa da Baitul Maqdis. Allah subhanahu wata'ala wannan ƙasa da ya bata haka sai ta rinka ƙara. Kuma kai ba za ka san tana magana ba. Yau in ka mutu yau, aka wanke ka, aka sa ma likafaninka, mazajen unguwarku, iyayenka da abokai da yan uwa da makota suka ɗauke ka a itace akan wuyansu, suka yi daji da kai, suka raba ka da cikin gari, aka je aka ajiye ka a bakin kabari. Sai kabarin ya ce, ya wane dan wane, kallo ciki na ka gani gare gare ba komai, in ka ga matsala da ita ka zo, in ka ga alhairi da shi ka zo. Sai ga an yaya ma likafanin, sai ka yaka, sai ganta ba komai a ciki. Sai ce, ya bani Adam, ana hufurun min hufirin nar, ya kai dan Adam, ni farami ne daga ramin wuta. Ice ya kai dan Adam, ana rawdatin min riyadul janna, ni kuma dausayi ne daga dausayin aljanna. Ya kai dan Adam, ni ne ɗakin kaɗai ta yau kai kaɗai, in ku dubu kake tare da su a duniya, yau kai kaɗai za a sa a cikina. Ni ne ɗakin duhu, ka san duhu? To ɗaki na ne ɗakin duhu. Shi sa ga ko ina sai an toshe a kabarin ka, ko ina, ko ina, ko ɗaki ka shiga mai duhu aka tura kyaure za ga ɗakin. To bare wannan a sa tukwane a yayyafe da ƙasa a wai mai son ka ne ma ya ce ga wata ƙofa can. To ai da za ka yi magana sai ka ce ka ƙyale ni sha iska ma. To wai mai son ka ne nan ko shi zai ce a toshe can dan kada kunama ta faɗa ko maciji ko wasu beraye da sauran gafiyoyi. Shi sa ake so a dandanna ko ina kan ruwa shiga. Mai ƙaunar ka na ƙarshe wallahi shi zai ma wannan aiki. Ice ni ne ɗakin macizai, ni ne ɗakin kunamai, ni ne ɗakin matsatsa, ni ne ɗakin tambaya, ni ne ɗakin duk karanta ma kam. Sai ce amma in ka saba Allah, ni ne ɗakin hutawa, ɗakin jin daɗi, ɗakin murna, ɗakin farin ciki, ɗakin da za ka fara taka matsayi kan ka je babba, ni ne ɗakin kaza, ita mata ke. Sai a buɗa ma kabarin kana kallon aljanna inda za ka zauna in kai mai biyayya Allah ne. Shi sa Annabi Muhammad yake cewa ku gyara dajin can, ku ne mai kyau. Duk mutumin kirki nan za a kai shi, mara kirki ma nan ake kai shi. Ice amma in ka gyara shi wallahi da za a sa ka a ciki kai awa ɗaya wani ije ce a tono ka, in dai kai mutumin ki sai ka ga maki dan za ka ji wani irin daɗi in an haɗa daular duniya wallahi ba ta kai kabari a daɗi ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Amma fa in ka ba Allah, amma fa in mai sako ne kai, to Allah ka tsare mu. Bara a haɗa gidan burodi ya ɗau wuta, ai ɗau wuta, a ce shiga ka laɓe, kar ka shiga daga ciki, a tura wannan ƙyauren yaya. Ai kaga bala'in ba ƙwara ma kai tsalle ka faɗa tsakiya. To ai ko ina zummu za ka ji ya ɗauka. To haka fa kabari yake. Amma in ka ba Allah wallahi kan kai wani shakkarsa, lafiya za ka je ka zauna a cikinsa kuma a tashe ka lafiya. Za mu zo kissar iyayen Annabi Muhammad, sai dai Abdullahi da sai da Amina, inda Annabi ita so su ki ba su la ilaha illallah. Ka ji abin da suka gaya masa ma'ana, ba sa son masu zaman duniya gaba ɗaya. Allah ka samu dace. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ituro Azazilu shine shugaban mala'ikun sama ta uku, wannan zai zama shedan a wannan tarihi a nan gaba kenan. Azazilu a sama ta uku yake, amma shine jagoran mala'ikun sama ta ɗaya, ta biyu har ta uku. Duk wani mala'ika yana ƙarƙashinsa. Allah sai ya ce Azazilu, dire duniya ka ji me ya samu ƙasa tana kuka. Azazilu idire je daidai kan ƙasa. Ya ke ƙasa, Ubangiji na Ubangijinki ya fi ki sani, ya fi ni sani, tare da wannan ya ce a tambaye ki me ya dame ki. Ta ce ya kai wannan mala'ika, ‘ya'yan itatuwa na kaina in sun zubo ƙarninsu yana cutar da ni, dabbobin kaina in suka faɗi suka mutu ɗoyinsu yana cutar da ni. Ya koma Azazilu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, iliminka ya riga ni sani, ya riga ta sani. Amma ta ce ƙarnin wannan ‘ya'yan itatuwa da ɗoyin dabbobi suke cutar da ita. To sai Allah ya so ƙago halittar da za ta ci ‘ya'yan itatuwar kuma ta ci dabbobin. Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci bannu da iska. Allah ya halicce su, ya suranta su, suna aure, suna haihuwa, suna ci, suna sha. Sai Allah ya ce da bannu, ba zalunci, ba shan giya, ba shirka, shine ibadarsu. Ba zalunci, ba shan giya, ba shirka. Wa'annan bannu ɗin nan suka mamaye duniya, suka rinka haihuwa, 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 sai suka rinka zalunci. Ƙarshe kuma sai su kama ɗan uwansu su tona ƙasa su tashi su dandaɓe gun sai ya mutu. Allah ya ce su bari, suka yi. Azazilu ce ne su bari, Azazilu Allah ya ce baya son zalunci, suka ƙi. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci jinnu, aljanu da harshen wuta mai ci, suna ci, suna sha, suna aure, suna yiwa, suka mamaye wa'annan banu, suka karkashe su, suka mamaye duniya. Allah ya ce ba zalunci, ba shirka, ba shan giya. Wa'annan dokoki ne na Allah. Wa'annan jinnu suka taka duk wannan doka. Allah ya ce Azazilu je ka ce su bari, su ma suka ki bari. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci janna, aljanu na gudan garaushin wuta ɗuma-ɗuma, suna ci, suna sha, suna aure, suka mamaye duniya. Allah ya ce ba zalunci, ba kisa, ba shan giya da sauransu. Janna suka ki, su ma suka yi. Allah ya ce su bari, suka ki. Allah ya ce Azazilu da kai da mutanenka, shedan kenan, ya diraki musu raga-raga. Duk da ya gama da su gaba ɗaya, aka kakkare wasu, aka jefa wasu cikin duwatsu, wasu aka jefa su kan bishiyoyi. Duniya ta zama ta gyaru. Azazilu ɗin nan, wallahi mu ji tsoron Allah. Girman kai na ƙwaya zarra in kai, in Allah ya kalli zuciya kai agun Allah dan wuta ne. Ka ɗauki babun girman kai na kowane hadisi na manzon Allah kai kallo. Shedan ɗin nan kaga dai shugaba ne na runduna uku. Rundunan nan guda uku, kowace runduna ɗaya ta mutanen duniya musulmai da kafirai har a yanzu, amma shi ne jagoransu sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Amma da idira a duniyan nan sai da shekara 30,000 yana durƙusa gaban Allah yana sujada. 30,000 shekara. Ya gabas, ya yamma, ya kudu, ya arewa, ya zo tsakiya, ya bauta Allah. Shekararsa 30,000 yana sujada gaban Allah. Ka san ku ayi ibada. Da ya gama Allah ya ce Hausa mai Hausa ma. Allah sai ce a tattara man mala'iku kaf a saman saman bakwai kan hijabai suka taru. Da suka gama taruwa, Allah ya ce da mala'ikun, sai ba mu labarin Alƙur'ani, inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Allahu akbar.
Ya annabi Muhammadu, ka tuna lokacin da Ubangijinka yake cewa da mala'iku, ni zan sanya halifa na a duniya. To mala'iku sun ga wannan, sun ga jinnu, sun ga janna irin ɓannan da suka yi. Akan wannan qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya ka sanya a duniya wanda za su rinka barna suna zuba jini, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi, muna godiya, muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ce mala'ikuna na san abin da ba ku sani ba. Jibrilu, je ka kafa gadon al'arshi akwai ƙasa ka ɗebo mun ita, da ita zan kago Adam. Jibrilu ita na kafa gadon al'arshi sai ga ƙasa kala uku, fara da baka da ja. Fara tana haɗiye baka, baka tana haɗiye ja, ja tana haɗiye fara, sun taru kamar jan kiyashi yam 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 kawai suna motsawa.
Jibrilu ya dira ije idan ko ƙasar, sai ta ce ya Jibrilu, dan girman Allahu a wajenka kar ka ɗebe ni. Jibrilu sai ya ƙyale ƙasa bai ɗebo ba. Ya dawo Allahu ya tambaye ce Jibrilu, na ce ka ɗebo ƙasa ba ka ɗebo, ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Na je zan ɗebo ƙasa, ta ce dan girma na a gunka kan ɗebo, shi sa ban ɗebo ba. Allah ce Mika'il je ka, shi ma ta gaya masa inda ta gaya Jibrilu. Israfilu je ka, shi ma ta gaya masa ta gaya Jibrilu. Azra'ilu je ka, akwai mashin haske a hannunsa. Ya je iso ki gefen ƙasa ta girgiza idan kokanta. Ta ce ya Azra'ilu, dan girman Allahu a gun kakkaɗe mini. Azra'ilu ya dan kota isha kota, sai da izo inda aka yi wa izini ya ajiye ta. Allah ya ce Azra'ilu, ƙasa ta ce dan girma na a gun kakka ɗebo ka ɗebo. Ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, cika umarninka ya fi make da ƙasa ta mun. Allah ce to kai muka riƙa mala'ikan da za mu bai mutuwa ka ɗauko jinsin wannan ƙasar da ka ɗebo, daga yanzu na cire ba tausayi, ba kai ba tausayi. Eh, shi sa da Azra'ilu ya jira maka nemi la ilaha illallah. To aikin Allah shi fa an cire masa tausayin, me zaka faɗa? Ba abin da zaka faɗa ya ƙyale, ina jira aikin Allah zai. Sai dai sassauci da ake samu, ana samun sassauci, amma dai in yi zo gunka ba magana ta ƙare. Shi sa wata rana Annabi Muhammadu alayhi salatu yake cewa da sahabbai, yake cewa na gan ku kuna tsoron mutuwa, kuna cewa Allah ka gafarta mun, Allah ka mun rahama, Allah ka yafe mun, Allah ka mun afuwa. Shi kuma Allah yana cewa to bawa na, na gafarta maka, nema afuwa, na yafe maka, to tawaguna, to wai ka mutu. To ai sai ka mutu za a gafarta maka, ko a nan duniya ake gafara? Sai ka je can inda gaske kake yi to a sallama kawai, shikenan magana ta ƙare. To shi sa manzo Allah yake cewa ku daina tsoron mutuwa kai tsaye, tsoron Allah za ku rinka ji, shi Allah shine abun tsoro. In ka ji tsoron sa mutuwa hutawa ce ga mumini. To wannan ta sa a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya riƙi mala'ika Azra'ilu, shine mala'ikan mutuwa. Shi aka bai dama ya ɗauki duk wani ma'abocin mai rai, mutum ne, dabba ce, tsuntsu ne, ƙwarika ne, bishiyoyi ne, duwatsu ne, kai ko ƙoƙo ka riƙo ya faɗi fas i fashe da sa hannun mala'ika Azra'ilu. Shi Allah i wakilta a wannan hanyar, shi kuma gashi shi kadai ne. Amma duk inda aka yi mutuwa wa idira Azra'ilu ne. Kuma shi ba inda yake zuwa fa, a can saman saman bakwai yake a zaune, kansa ya haka, duk abin da ke duniya da ke cikin ƙarƙashin teku a gabansa yake haka, ba abin da ya ɓuya gabansa shi Azra'ilu. Ka ji tsarinsa, kansa ya gogi al'arshi, kafarsa tana ƙasa da bakwai, har yanzu haka yake. Tun da yake bai taɓa tashi tsaye ba sai zuwan Annabi Muhammadu, sannan kuma sai wafatin Annabi Muhammadu. To ai aikin manya ne, dole isa ko ba daga can zai aikin ba sai ya dira a duniya. To ai shugabansa ne da zai mato Allah sai ya ce Azra'ilu ka dan kula sosai, ka kula, ka kula da ma'aikina, ka kula da shi, masoyina ne Azra'ilu, ban da kamarsa a sama ko a ƙasa, ka kula. Shi sa Azra'ilu ai da izo ya sallama, Fadima ta leƙo waye, sai ta ji ƙasha'ariya ika jikinta yin haka ta haka, sai ke kice bako ne. Ta koma ta ce ya ma'aikin Allah bako ne, balarabe ne, amma da na gan shi na ji ika jikina ta tashi. Ce ne ya shigo. Ya shigo ya sallama, ya kwantar da kai gaban Annabi. Sai ce Allah yana gaida kai ai, ya jikin naka? Ya ce da sauƙi. To Allah ƙara afuwa. Ya ce amin. Waye? Ce a Azra'ilu ne. Ce to Azra'ilu ne, to matso nan mun gwiwa ka taɓa tawa. Ka ji manya. A to ni ne sai in ce baba shigo. Haka ne ai, duk kira zan yi a zo a cece ni. Eh, amma shi da ike ɗoki ike ita bugun Allah. Sai ya ce matso man gwiwa ka taɓa tawa, ijin gida. Ce Azra'ilu ka zo ziyara ne ko ɗaukar rai? Ice a duka biyun ne. Na zo ziyara da karɓar rai, amma Allah ya ce a tambaye ka. In ka yadda a ɗauki ran, in baka yadda ba ya ce a koma a gaya masa. Ya shiru, shi ma ya shiru. Da Azra'ilu ya kasance Azra'ilu zo mana, ai aikin Allah ba a jinkiri da shi. Azra'ilu zuciyar nan ta ina shauƙin tafiya ta gun Ubangiji na. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. To kaga mu idan mun duba za mu ga shi Annabi alaihi salam da aka zo masa ladabi aka yi masa. Azra'ilu wallahi duk wanda ya ɗauran sa har yanzu a daga can zai ba da umarni in an zo ƙarshe ya zare. Amma shi Annabi sai da izo har ɗakin manzon Allah i zauna i sunkuyi da kai i gaida Annabi ya faranta Annabi rai ice Allah ina gaida kai, kuma ya ce in ka yarda a karɓa in ka yarda a ƙyale. Ka san ko masu abun ne ai. Kuma mutuwan ma ya ɓoye ta baya so ma Annabi ga mutuwa a shi a mala'ik a balarabe ya je masa. Kai ko in yi zo zai kashe ka sai ka ga siffar da wallahi kwara ma kai da ka gan shi ba kwara a ce ka mutu kawai, kamar a ce mutu ka mutu daga Azra'ilu. To ai ganin sa ba kyau, ba kyau ganin sa, kuma wallahi duk wanda zai mutu sai ya gan shi, kai da sai ka gan shi haka, dole sai ka gan shi. Me yasa ake ta cewa a riƙe la ilaha illallah ta zama ɗanya a bakin ka dare rana safiya yamma dan ka samu sassauci. Haka aka yi manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu albarkarsa. Da shafa da shafa ya ce ma kai Azra'ilu ina Jibrilu ne? Sai ce wallahi yana samun mala'iku suna taimaka ajiya kan kaje. Sai ce a kira shi, a ce zo ina kiransa. Aka kirawo Jibrilu, izo idirogon Annabi, izo kusa da fiskar Annabi zauna. Ya makin Allah gani, ashe yau za ka to? Ce yau zan to. Kuma yanzu Jibrilu inda muke soyayya tsakana da kai hatta kai ka banda ka tafi. Ta ce wallahi ma'aikin Allah ina can ina ta karɓar ta'aziyya gun mala'iku. Dan ni aka yi wa duk mala'ikan da yake sama ni aka yi wa. Ka ji fa da Jibrilu faɗa. In ka ga Jibrilu an gafarta ma zunubi na shekara 40 duk gari ɗaya, shi kuma so yake kusanci manzon Allah. Ka san ko yaya? Ai dole mun gode wa Allah da Allah ya ba mu da manzon Allah. Dole mu gode wa Allah akan wannan. Duk wanda ka ga alaƙarsa da Annabi ce to wallahi gode wa Allah. Ya samu nasara a rayuwarsa. Bai je buɗe yana sukan wani abu na janibin Annabi ba. Ba shi ma ba wannan. Duk inda ka gan shi Annabi, ina za ka Annabi, to alhamdulillah an samu dacewa. Allah ka samu dace.
Amin.
Wannan ta sa kai in datse dai wallahi sai ga mala'iku ɗai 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 50,000 sun dira a gidan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Me aka zo yi karɓar dai wannan ran? Wani abu ne kamar masaki yake na gol a rufe da kyalle na alharini Allah ya bayar ce an ɗauki ran a nan za a sako shi. Saɓanin me? Saɓanin namu. Kai da bashi za a tattaka maka a zahiran. Shi ko na abu Allah.